Ta ji inda kika yi kyau abinki. Sai na ji dama ni ce.
Ai na riga na gaya muku cewa aure bai hana karatu. Mata nawa ne a school ɗin suke da aure kuma suka ci gaba da karatunsu? Ni dai na riga na san babu abin da ya canza a cikin rayuwata ta baya kamar yadda kuke hasashe.
To me aka yi maza? Ki mana daɗin baki.
Ban gane me kike nufi ba ma tukunna.
Ina nufin yaushe aka yi auren. Dududu fa ba ku kai wata 2 ba. Ki jira ki ga a ɗan yi nisa kaɗan a ga me za a dosa. Ni fa gaskiya na san ba a iya haɗa karatu da aure, musamman ma idan mace ta fara ɗaukan ciki. To kin ga wannan abu wallahi yana lalata karatun mutane. Daga nan fa sai ki ga mutum ya fara samun carry over. Daga carry over sai a yi gaba a tafi spill over. To Karima ma baki gani ba da ta ga karatun ba zai saɓu ba. Kawai ajiyewa ta koma sai da atamfofi.
Kin ga malama, idan ba za ki yi min fatan alkhairi ba bai kamata ki tayar min da hankali ba. Ina tsakar karatu na ki hana ni sukuni.
Duk maganganun da ta faɗa miki gaskiya ne. Maganar makaranta da aure, makaranta baya hana karatun ƴa mace, musamman ma lokaci ƙalilan ne. Idan ta fara haihuwa, reno, ba ta da wanda zai renon mata da su, ba ta da wanda zai kula mata da yaran, a nan ake fara samun matsala. Amma ni ina tunanin tunda dai saura shekara 2 mu gama makaranta, why not mu je ki family planning? In ya so at the end idan muka gama sai ki samu mana bebin namu ba?
Simple.
Thank you. To us kika ce ko?
To, no mind, ai za ta dawo.
Za ta dawo. A hau.
Kowa ya ji.
Shikenan, ni ma na rama.
Ai ban ji tsoro ba. Kuma wallahi sa'a kika ji, kamata ya ce tsoron nan da ɗan ji ɗan kaɗan ɗin nan. Ina waigowa in bige ki.
Ai fa da ka kwanta jinya. Wai ni yau me yake dafa mana?
Abinci mai daɗi.
Amma ka manta na ce yau zan dawo da wuri?
Ai ba na so a ce kin dawo daga makaranta gashi kin gaji kuma ki sake shiga kicin. Ba daidai ba ne.
Kai dai kana so na shagwaɓe da yawa wallahi.
To ai ke yar gata ce shi yasa.
Gaskiya mijina ya iya girki sosai.
Ban son zaulaya. Wallahi za ki sa in daina.
Na Allah ka yi haƙuri to.
To.
Assalamu alaikum. Wala a a a. Yau su Zainab ne a gidan namu?
Wallahi.
San da zuwa. Ya ina?
Lafiya ƙalau. Yana zuwa babu saƙo ko kuma waya ko?
A'a kaga. Kar ka sa mana ido. Ni ce muka yi waya da ita na ce mata ta zo tunda sun yi hutun makaranta. Zo mu je ki huta kin ji? Sai ki fito ki ci abinci. To, shigo. Wannan shine ɗakin da za ki zauna. Yanzu sai ki shiga ki je ki yi wanka, sai ki sako ki ci abinci, kin ji?
Na gode, Anty.
To, kar ki damu. Sai kin sako. Ya dai?
Ba komai.
Kamar na ɓata maka rai saboda zuwan Zainab baka sani ba.
Ba wai kin ɓata min rai ba ne.
Fatima, Zainab 'yar uwata ce. Amma san ba na so matsala ta fara shiga tsakaninki da dangina. Shi yasa nake son duk lokacin da zaki aiwatar da wani abu, ki shawara da ni dan in baki izini ko in baki haske.
Haka ne. Amma ban san hakan zai ɓata maka rai ba. Saboda na ga idan na je makaranta wani sa'in sai bayan magariba nake dawowa. Kuma ina bar maka aiki wanda bai kamata a ce na bar maka ba. Ni ba ni da ƙanwa, sannan ba na buƙatar mai aiki a gidana. Mun yi waya da Zainab ne ta ce min sun yi hutun makarantarsu, kuma na ga ita ƙanwarka ce. Shi ne na ce me zai hana ta zo ta taya ni aiki kafin ni na kammala karatuna.
Duk da haka ya kamata ki fara sanar da ni kafin ki bata izinin zuwa. Saboda kin ga Zainab ita ce 'yar autana. Duk abin da ta faɗa wa Hajiya, Hajiya tana ɗaukan shi da muhimmanci. Sannan Zainab akwai ta ta sa ido.
Haka ne. Na san na aikata ba daidai ba, ka yi haƙuri. Amma ka ci gaba da cin abincinka. In ya so za a san yadda ya kamata a yi. Mijina, ba ka kwanta ba?
Yanzu nake son kwanta.
Ina da wata shawara ne.
Ina jinki.
Akan maganar karatuna ne. Ka san yanzu ina tsakiyar digiri ɗina, ina matakin 200 level. Hakan na nuni da cewa saura shekara 2 da wasu 'yan watanni na kammala. To shi ne nake so na roƙe ka alfarma. Ka san yanayin yadda karatu yake da wahala. Kuma wani sa'in ayyukan gidan nan kai kake taya ni. Ballantana a ce kuma na samu ciki. Shi ne ce me zai hana mu yi family planning? Idan na kammala karatuna sai mu daina.
Wannan wani irin zancen banza ne kike min ne? Fatima, ni zaki kalla ki gaya wannan banzar magana?
Ba haka ba ne, baka fahimce ni ba ne. Don Allah ka tsaya ka fahimce ni. Haba Umar, ni fa matarka ce, kuma a ƙarƙashin ka nake. Faɗa ya kamata ka yi min, ko kuma ka nusar da ni abin da ban gane ba.
Abin da nake so ki fahimta. Jira ki.
Madalla. Da. Wai. Su zango an yi gaskiya da ya ce komai na mata ne, dukkan namiji ƙwarai bawan mata ne.
Abubuwa guda biyu sun faru wanda ba zan ɓoye miki ba, gaskiya raina ya ɓaci. Fatima, auren soyayya muka yi da yarda da juna. Kamata ya duk abin da za mu yi ni da ke ya riƙa zama iri ɗaya. Da farko kin ɗauko Zainab ba da izini na ba. Sannan kin zo min da wata magana wanda bai kamata ba. Irin waɗannan abubuwan su suke kawo matsala ga aure.
Haka ne, na san na yi kuskure, amma ya kamata ka fahimci buƙatata. Ka san karatu yana da wahala. Kuma gani nake kamar idan na samu ciki zai iya haifar min da matsala.
Wa ya faɗa miki haka? Fatima, kada ki yadda ki riƙa ɗaukan ɗabi'u fa irin na Yahudawa. Rayuwar bawa a tsare take. A duk lokacin da bawa Allah ya tsara masa abin da zai faru da shi, babu makawa sai ya faru da shi. Ko yana so ko baya so.
Haka ne.
Ko baki da labarin wata mata da ta zama professor kuma tana da aure har da 'ya'ya 10? Professor Farida Idi, mijinta ya aure ta ne bayan ta kammala secondary school. Sannan ya aure ta.
Kuma a cikin gidan nasa tana zaman auren, ta haihu 'ya'ya 10, kuma har ta kai wannan matsayin na professor da ta zama.
Cap Dija, gaskiya ta yi ƙoƙari wai.
Ki sani ita haihuwa Allah ne yake bayarwa a duk sanda ya so. A lokacin da ya ba mu idan muka nuna ba ma so, to sanda muke buƙata kuma za mu iya rasawa.
Haka ne. Ni ma na fasa, komai ya wuce da yanzu ko?
To haka nake so in ji kin faɗa. Amma duk da haka zan mai da Zainab gida gobe.
Haba dai mijina.
Ki yadda kawai, saboda zaman Zainab a gidan nan zai iya ba mu matsala.
Don Allah ka yi haƙuri kai min wannan alfarman, ka ƙyale ta su kammala hutunta a nan mana.
Shikenan na bari. Amma dai kar ki kuka da ni idan wani abu ya biyo baya.
Na ji, kuma insha Allah babu wani abu da zai biyo baya. Haba mijina, ya za a yi a ce da kanka za ka haɗa kayan ti bayan ga Zainab? Da Allah ba na so kar ka sake haka.
Ai na riga na yi aikin gama, ya riga ya gama.
A'a, Zainab kin tashi?
Wallahi na tashi, na kwana lafiya. Bai na kwana.
Lafiya ƙalau.
To ni zan wuce makaranta. Sai ki dafa duk abin da kike buƙata ki da yayanki. Da rana ma ki dafa duk abin da kike so. Ni na wuce.
To a dawo lafiya.
Au, kaga na yi mantuwa. Jiya wallahi mota na ya faci, da Allah ka bani kiɗin motan kan tafi da shi, in so sai ka tafi da naka gyara a hanya.
Amma dai ko ruwan zafi dai ya kamata a ce kin sha. Dan ba zan wahala in shiga kicin gama miki soye-soye da dafe-dafe kuma ki fita baki komai ba.
Kar ka damu.
Gashi. Amma ki kula min da mota don bana son irin wannan tuƙin naki na ganganci da kike yi.
Ba matsala, insha Allah babu wani abu da zai faru. Zan wuce, ko kana buƙatar na yi maka wani abu?
Ba komai, komai zan yi wa kaina kafin ma ki dawo.
To, na tafi. Kun ga yadda nake ta jin wani bacci-bacci? Wallahi ni kamar ma in fita daga class ɗin.
Na rantse da Allah wannan malamin mugun dogon lecture ne da shi, duk ya gaji yadda mutane wallahi tallahi. Ko ke baki gaji ba ne Hajiya?
Ai ko da kin fita, kin san halinsa sarai. Da mugunta ba ruwan shi.
Ladies, ina cikin damuwa fa.
Damuwa kuma?
A mu ƙarasa daga can sai mu magana a nan.
Ba dai har an fara samun matsalan auren ba ko?
Kin gani matsala ta da bakin ki kenan, baya faɗan alkhairi sai sharri. To muna zaune lafiya ne da mijina.
Kin ga, rabu da ita ki faɗa min me ya faru.
Akan maganar family planning ɗin nan ne. Kun san Umar Ustaz ne, wallahi da na gaya mishi, kun ga yadda ya firgice min kamar zai yi kuka.
To yanzu ya kuka ƙarasa?
Ya za mu yi? Na haƙura tunda ya ce baya so.
Amma dai wallahi ke banza ce.
Babu dalili da zai zo ya ce miki ba za ki ƙarasa karatun ki ba. Dalilin da menene Umar zai ce wai ba za ki ƙarasa karatun ki ba saboda ya cuce ki? Nan gaba sai ya auro miki mai masters ko mai digiri, sannan ya zo ya aje miki ita, kuma ke kuma lokacin ya durƙusar da ki.
Ki rabu da ita, wai ta daɗin aure ko?
Daɗin aure.
Wallahi ina gaya muku kusan wane ne Umar ba. Zai iya yin komai akan maganar nan. Ni dai gaskiya na haƙura. Kawai zan ci gaba da addu'a.
Ai to tunda ya ki ta daɗin rai, wallahi tallahi sai ki fito mishi ta bayan gida. Babu dalili da za ki ƙyale shi.
Ba dole sai ya yarda ba ko?
Sosai kuwa.
No way.
Aha, there are many ways. Kar ki tsaya ki ce za ki biya ma Umar wai ke sai ya miki abin da kike so makaranta. Kar ki yadda magana ciki. Wallahi tallahi ba za ki yi shi ba saboda me? Amma kuma ban sani ba ko kina da private.
Ni ba zan iya muna lecture su ce in baki gori ba, ba zai yiwu ba.
Wallahi in gaya miki, sai ki gan shi yayi nan zubi zubi da cokalin miya, nan ki gan shi da mofa yana yan goge goge. Ai wallahi kin ma riga kin haifa ma ɗanki wata.
Haka Umar ɗin ya zama?
A'a.
Taɓe. Ya zama dole in ɗau mataki. Don mahaifinsa har ya rasu, Allah ya ji ƙansa. Wallahi idonsa tsaye yake a nan gidan. To amma maganin makaranta ba za ta sake fita ko ina ba. Sai dai ta zaɓi guda ɗaya. Haba, shi ya sa ni an yi aure, kaga ango ya yi irin ya ƙiban nan irin na cika ɗaki na ango, ya yanki ko ɗaya bai yi ba. Ashe yana nan cikin gida yana fama da aiki.
Ni fa Hajiya fa ni fa wannan abun fa ko wallahi tabbas na yarda akwai asiri a cikin shi. Saboda ko haɗa rai ta yi sai kiga gaba ɗaya ya gigice, ya firgice, ya fita hayyacinsa. Me ke damun ki? Ita kuma ta dinga wani kisa, tana wani kisisi na tana kai. Ya Umar wallahi da saki Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ta aikata munafuka.
Ma kira ce.
Shi yasa ta kira ni a waya ta ce tana son ki je ki riƙa tama ta aiki. Ashe ma'aikaci a cikin gida. Ya hito waje shi ga mata a gida ga miji a gida.
Amma fa ni Hajiya, dan Allah kar ki ce mishi ni na faɗa. Ki sa halin ya Umar yanzu nan sai ce zai duke ni.
Dukanki yana hauka ne? Akan me zai doke ki? Ai bai isa ba wallahi. Ba zai taɓa dukanki ba.
In da kake ce dai ni na faɗa miki.
To shikenan. Ba zan faɗa mishi ba. To wani ki ma tattara ki dawo gida mana. Ni dama zaman gidan ne kaɗai ya ishe ni. Ki baro masa gidansu ya isa kawai.
To Hajiya, in na tattara kayana na dawo gida, wa zai dinga zuwa ya ɗauko miki rahoto?
To kuma haka ne fa. Kina da rana ma zaman.
Babu. Karan dinga zuwa ina sanin me ke faruwa, in dinga sanin abubuwan da yake yi, dan gaba ɗaya ni ya Umar ni lamuran shi ma ni gaba ɗaya wani zubin ya ban tausayi, wani zubin ni haushi ma abin yake bani. Gaba ɗaya ya koma mijinta ce.
To ba komai. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah zan ɗau mataki. In Allah ya yarda. Ka.
Ni bar ma in tashi in je gida. Dan ya dawo bai tadda ni ba, kin san halin shi. Yanzu kila tana can ma ta haɗa min wani munafincin.
Fa iyazu billahi.
Tashi in tafi Hajiya.
Allah ka fidda wannan yaro.
Fatima, wai har yanzu kan bai daina ciwo ba ne?
Wallahi har yanzu.
To ki tashi mu je asibiti don ban cika son jiya a gida ba.
Kuma da zuwa anjima an gaya jikin nawa yake, bacci nake ji yanzu.
A'a, ba zai yiwu ba. In za ki tashi ki tashi.
Ban san me ka ɗauki aure ba Umar. To idan baka sani ba, ka zo zan faɗa maka aure yanda yake. Shi aure ana yin shi ne domin Allah. Kuma ana kawo mace a gida don ta haifi 'ya'ya, kuma ta mutunta iyaye da kai. To amma yanzu kun ɗauki ɗabi'ar Yahudawa, kun cusa a cikin aurenku.
Hajiya, to ai ni duk maganar da kike ban san me na aikata ba.
A'a, ka baiwa matarka damar da bai kamata ka bata ba Umar. A kullum matarka tana kan titin hanyar zuwa makaranta, ta barka a gida.
Ka yi aiki sannan ka fita ka je neman muku abincin da za ka ci. Ina ganin matsayinka Umar ya wuce ka bauta wa matarka haka. Menene ka rasa? Me ya ba mu da shi Umar? Wasu da kake ganin suna ba matansu dama su yi karatu, ba su da abu ne. Amma kai ai Allah ya riga ya rufa maka asiri.
Neman ilimi farilla ne a wurin 'ya mace da ɗa namiji. Ina gani kamar neman ilimi ba sai mutum yana cikin wata matsala ba. Amma dai ki yi haƙuri.
Au, to haƙurin me za ka bani? Tun daga ka riga ka faɗa min abin da ke ranka. Wato ni dai yanzu abin da nake so da kai. Wato ba za ka ɗau mataki ba akan abin da na gaya maka kenan. To yanzu ka nemi wasu ƙarairayi kenan da za ka gaya min. To ni dai abin da nake so da kai yanzu, har in dai kana so da ni da kai mu daidaita.
Ba haka ba ne Hajiya, zan yi ƙoƙari akan hakan. Amma dai gaskiya Hajiya, na ɗauki alƙawari a gaban iyayen Fatima akan zan bata ci gaba da karatu bayan mun yi aure. Ke kuma yanzu idan na ce a'a ta daina, Hajiya ai kamar na saba alƙawari ne.
Sai a zaɓi guda ɗaya, ko dai makaranta ko kuma aiki. Saboda ta ɗaukan makanta ta je makaranta ta dawo ta yi aiki a cikin gida. Saboda ita ta ce ta ji ta gani za ta aure ka, amma ba za ka ƙara zama cikin gida kana ma wani aiki ba.
To shikenan Hajiya. Ni zan tafi, akwai abin da za a kawo muku?
A ni ba na buƙatar komai, amma buƙata ta ɗaya. Don Allah Umar ka zama namiji, ka tsaya a gidanka, kar ka zama wani lusoro. Ka ji ko?
To Allah shige mana gaba, zan yi ƙoƙarin haka.
Ka ji ko Umar?
To Hajiya, mun gode.
To Allah ya maka albarka.
Ni zan tafi ofis.
To Allah ya tsare, ka dawo lafiya. Allah ya shi albarka.
Wai ni kam da me da me za a dafa a gidan nan ne yau Fatima?
Ki dafa duk abin da kike so. Amma da Allah idan kin gama ki dafa min faten wake.
Fatan wake kuma.
Eh wallahi, ji nake zuciyana yana tashi.
Bari in gani to.
Assalamu alaikum.
Sannu ku.
Yawa sannu. Ƙawa. Ya jikin naki? An ce baki da lafiya, me ke damun ki?
To ai tun da na ga baki shigo makaranta ba, na san ba kya jin daɗi. Kuma ga shi har test muka yi baki zo ba.
Dan Allah da gaske?
Eh mana da gaske? Me ke damun ki?
Wallahi na waye gari ne da ciwon kai da zazzaɓi.
So.
A'a. Ai. Aha. Aha. Ai shikenan. Aikin gama ya riga ya gama. Su Fatima kuma an gama.
Ai ni dama tun da na ganta na san za a rina. Saboda menene tun daga appearance ɗinta na riga na san an haɗu. To gashi nan. First cikin ta gashi nan har ta fara samun ta yi losing taxes ɗinta a banza.
Kowa ya ƙi ji, ai to ba zai ƙi gani ba. Ƙyale ta.
Ya Allah.
Sannu Fatima.
Yawwa. Ina waya na yake? Bari in kira Umar ya kai ni asibiti.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu zuwa.
Sannu ku. Ya gida?
Lafiya ƙalau. Ai mun zo duba mutumiyar ne tunda muka ga ba mu ganta a makaranta ba, mun san dama dole akwai abin da yake damunta.
Wallahi cikin dare zazzaɓi ya rufe ta. Amma yanzu gashi na ga jikin nata da sauƙi.
Ina ko ta ga sauƙi yanzu ba ta gama amai.
Fatima, me yasa baki faɗa min bayan na faɗa miki cewa idan kin ga jikin nan bai sauƙi ba ki sanar da ni?
Wallahi jikin na ji yayi min sauƙi, amma yanzu kuma ya fara jan amai.
Ba zan yarda da haka ba. Taho mu tafi asibiti yanzu yanzun nan.
Ni fa
Kin ga Allah sai kin taso mun tafi.
To shikenan.
Kin ga mun gama tashi.
Ku tsaya sai mu sauke ku a hanya.
Har an gama?
Burin Fatima.
Sannu likita. Me yake damunta ne?
Kar ka damu, ba wani matsala mai yawa ba ne, tana dai fama da laulayi ne.
Ina so ki ce min ciki ne da ita?
Tana ɗauke da ciki na sati 6.
To, mun gode wa Allah.
Tashi mu tafi.
Burin Fatima shine buri Fati. Burin Fatima. Na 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 na. Na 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 na. Burin Fatima shine buri Fati.
Ƙawata, ya aka yi?
Ƙawata, ina cikin damuwa, ina cikin tashin hankali.
Me yake damun ki?
Wallahi ciki ne da ni. Na shiga uku.
Ciki? Tarƙash.
Kin ga, dan Allah kar ki gaya min abin da ya fi tunanina. Kawai ni shawarar nake so. Ok, to shikenan. Sai mun yi magana.
Hello? Ciki. Cabɗejo. Sai ki je ki ta cikinki.
Fatima. Fatima.
Na'am.
Tashi, ina so za mu yi magana ne.
Magana yanzu kuma?
Ina so ki faɗa min abin da yake daminki. Saboda na lura da cewa tun da muka je asibiti Dr. Ummul Khair ta ce kina da ciki. Naga tashin hankali da damuwa a fuskarki. Shi ne nake so ki faɗa min. Cikin ne ba kya so ko kuma haihuwa tare da ni ne ba kya fata?
To me yasa ka faɗa haka, Umar?
Me yasa ba zan faɗa ba? Bayan na gani a zahiri.
Amma bai kamata ka zargi haka a ranka ba. Saboda ina son ka kuma bana fatan rabuwa da kai. Kawai
Kawai ke me?
Kawai dai ina jin tsoron kada na samu matsala da karatuna. Kaga yau har missing test na yi saboda bani da lafiya.
Kai. Fatima. Ke har kullum na lura da cewa tunaninki baya nisa. Gajeren tunani ne da ke. To yanzu kuma idan rashin lafiya ne haka kawai Allah ya ɗauka ya ɗora miki, sai ki ce me? Na gaya miki Fatima, dukkanin abin da Allah ya kaddara wa bawa, babu makawa sai ya faru da shi. Ki ɗauki wannan cikin ya zama abin alfahari a wurinki. Ki ɗauka cewa za ki
Na kwana yaya. Wallahi da na ji motsi na maza ta anti ce. Na ga yau weekend.
Zo nan Zainab. Me yasa ke kullum baki da aiki? Sai dai ƙoƙarin ki kullum kike kin haɗa ni faɗa da Hajiya.
Ni kuma yaya me na yi?
In kika ce za ki mun musu zan ɓata miki rai a nan. Zan faffasa miki jikinki wallahi. Mara mutunci kawai sakarya. Kamata ya ce kina ƙaunar Fatima kamar yadda take ƙaunar ki. Ba ta magana akan kowa sai ke kullun Zainab. Amma ki tunanin ki kullun ya zaki ki haɗa ni rigima da Hajiya.
Don Allah ya kai haƙuri, wallahi ba zan sake ba.
Ke mace ce, wata rana ke ma aure zaki. Bai kamata ki ɗauki wannan mummuna aƙida ki sa a cikin zuciyarki ba. Jibe ki sai girma ki ko sakandare kin kasa gamawa.
Ya haƙuri dan Allah.
Ya dai fiye miki alkhairi. Sannan ki shirya idan na fito zan fita wajen aiki zan sauke ki a gida. Ba za ki bani guri Allah.
Kai dai ka sani ka ji da shi kullum kana ƙarƙashin mace kamar gaba ɗaya ka koma wani bawanta. Kai!
Wa alaikum salam. Zainab?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya? Umar? Ke? Zo nan ba shuri. Lafiya ka dawo mana da yarinya da sassafe haka?
A'a, wallahi Hajiya kawai na ga wai saura sati ɗaya ne su koma makaranta shi ne na ce
In ba wani nan ina maka magana yarinya kana wani saura sati ɗaya su koma makaranta ko ana gobe za ta koma makaranta ba haka kake dawowa da ita ba. Kai dai kawai ka ji haushi ne kawai dan na ce maka mijinta ce. Kai kuma ba ka so ka ga wainar da za a toya a idonta. Shi ne dai kawai.
Ba haka ba ne Hajiya, kawai kin ga ɗan wankin kayanta da ɗan shopping ɗin abin da ta yi na makaranta.
Amma dai ka ji kunya Umar. Wallahi sai na ɗau mataki dole ne a kanka da matarka.
Ki haƙuri Hajiya.
Da Allah ka tashi ka fita ka bani wuri. Na ce ka tashi ka fita ka bani wuri ko?
Wallahi wuce zuciya.
Amin, amma wallahi ba zan yarda ba. Duk inda zan shiga sai na ƙwato ma ɗana ‘yanci. Ina dalili? Wannan wace irin masifa ce?
Hajiya, wallahi in kin ga abin da ke faruwa a gidan nan yanzu ya fi na da fa.
Na'am. To ga alama na gani?
Ta kai ga wai ya Umar wai har kwai yake soya mata. Ko dan aikin nan ma da take zuwa na weekend yanzu ma kwata kwata ma ta daina zuwa. Sai ni da ya raina ma ne sai ni zai sa a gaba ya dinga wani gaya magana yana cewa wani Fatima na ƙaunata ni ba na ƙaunata. Hajiya wallahi ki ɗauki mataki idan ba haka ba wallahi tallahi mu ni da gidan ɗan uwana sai ya gagare ni. Ina ganin gaba ma ƙannan ta za ta kwaso ta aje a gida.
Ai bata isa ba.
A'a.
Ki kwanta da hankalinki. In Allah da zan ɗau mataki kin ji ko?
Kai.
Ya jikin naki, Fatima?
Wallahi da sauƙi. Kun fito daga lecture ɗin?
Wai ke Fatima, wani magani za ki sha ki samu lafiya? Kin ga lectures ɗin nan ba ki zuwa, ba ki attending lectures. Ni fa ina tsoro har wannan rashin lafiyar naki ya affecting karatu.
Wallahi na je asibiti har sau uku. An bani maganin amai amma har yanzu bai tsaya ba. Duk lokacin yin sa in yayi sai na yi. Da ƙarshe ma wurin doctor ɗin da muka je ya ce babu maganin laulayi, sai dai na je na ci gaba da haƙuri.
Cap ɗija. Ke yanzu Fatima, to haka zaki ta zama kenan? Tsoro kuma? Ai ni ban ga abin tsoro ba, tunda dai yin hakan zai taimaka ma ci gaban makarantanki. Ai bai kamata ko ki ji tsoro ba. Ai ke yanzu Fatima kina cikin tsakiyan kogin da ya cika da ruwa ne. Don haka yanzu duk inda mafita yake ya kamata a nemo ta.
Gaskiya ba zan yarda na rasa karatuna ba. Shekara 2.5 ina wahala, rana ɗaya kawai in yi asararsa?
Aikin gama ya riga ya gama, sai dai ki shi yasa tun farko nake ta nusar da ke akan wannan maganar, amma kika kawar da kai. Yanzu kuma it's too late.
Gaskiya ina son na rabu da cikin nan.
Very good. Wannan ce hanya kaɗai da ta rage miki ki yadda ƙwallon mangwaro ki huta da flies.
To ai ni ma na daɗe ina wannan tunanin a cikin zuciyata, amma ina tsoro ta yanda zan furta miki wannan magana. Saboda menene? Tunda yanzu kin kawo maganar da kanki. Ai sai a taimaka a kawar da shi kawai.
Amma matsalar ai ban san ya za a yi in rabu da cikin ba ne.
Ba ki da matsala, kar ki damu. Wannan abu ne mai sauƙi. Akwai wani hospital da na taɓa raka ƙawata Rukayya aka je aka cire mata ciki. Za mu kai ki gurin aje a cire miki ba tare da kin wahala ba, cikin sauƙi za ki rabu da abin.
Amma ba kwa tunanin kamar za mu iya samun matsala da Umar?
A'a, ta ya za a yi ku samu matsala? Fatima, babu wata matsala tsakaninku. Kin fito kin ce kin tafi makaranta. Daga makaranta mun wuce an gama. Daga ƙarshe kawai sai ki kira shi ki ce cikinki cikinki. Daga ƙarshe kin maka ihu in ya shigo asibiti ki ce kin yi ɓari.
Wallahi tallahi ƙawata ina son ki saboda akwai kwakwalwar tunani mai zurfi. You are good to go.
A to, haka za a barta?
Amma fa kun san cewa duk inda zan je fa Umar yana sani.
Ta ya za a iya sani? Za ki gaya mishi mu daga makaranta za mu wuce, babu hurumin da zai san inda za mu je. Mu daga makaranta muna gamawa muka je aka yi miki abin da za a yi, ana gama kowa sai ta kama gabanta ta yi gidansu. A shi kenan ba?
Final. Kin huta.
Haba, kina abu kamar ba 'yar gari ba.
Ya haka? Put a smile.
Tambaye ta dai, ni wallahi ban ga wani abin ɗaga hankali a nan ba, kawai mu je a girgije shi.
Final.
Barka da asuba, mijina.
Uwar biyu har an fito? To zo ki zauna mu gaisa da yaro na tukunna kafin ki tafi.
Sai ka ce wanda ya fito duniya? Ko ka san me za a haifa kake wannan maganar?
Ban damu da abin da zaki haifa ba, ko mace ko namiji duk ina so. Fata na Allah ya sauke ki lafiya kuma ya bani ɗa na gari.
To yanzu dai kun gama gaisa, zan iya tafiya?
Ba mu gama gaisa ba, amma ki tafi kar ki makara. In ya so idan kin dawo da daddare ma gaisa da shi sosai.
To sai na dawo.
A dawo lafiya, amma ki kula da kanki, ki kula da cikinki, kar ki ba shi wahala.
Kar ka damu.
Hello? Na'am? Na ce gani ina babban gate. Da Allah ku yi sauri ku fito. Anya ko abin da nake shirin aikatawa ba kuskure ba ne ba kuwa? Don gaskiya Umar yana matuƙar son cikin nan sosai.
Fatima, tunanin me kike haka muna ta ƙwanƙwasa ƙofa biki ansa ba?
Wallahi gabana ne yake ta faɗuwa. Sannan kuma ina jin tausayin Umar. Don gaskiya yana matuƙar son cikin nan fa sosai.
Kin ga irin ta ba? Kin ji ta bazila ai na gaya miki.
Fatima, kar ki kashe rayuwarki akan kina son ki raya rayuwar Umar. Shi ma haka zai miki nan gaba. Ba zai zauna da ke ke ɗaya ba. Kina da damar da za ki ƙara haihuwa nan gaba. Amma kuma ba za ki gane ilimin hakan ba har sai kin yi ƙoƙarin barin abin da ya.
To shikenan, ku shigo mu tafi.
Dr. Iman, this is my friend, sunanta Fatima. To tana da ciki. Kuma gaskiya dai ba ta son cikin nan, so take a zubar mata da shi. Saboda tana zuwa makaranta. Kaga yanzu idan ta ce za ta haihu zai iya affecting makarantar ta.
Gaskiya ne. Wannan wani abu ne mai sauƙi. Ai aikina ne. Yanzun nan zan iya yin shi. Ya kai wata nawa ne?
Last 4 weeks da muka je sun ce 6 weeks ne. Kaga yanzu ya kai 10 weeks kenan.
Okay. Abu ne mai sauƙi. Za a gama shi cikin 30 minutes time. Amma akwai kuɗi da yawa.
Habba, baka da matsalan kuɗi ai. Mu dai buƙatar mu kawai aiki yayi kyau.
Okay. So yanzu ne za a yi aiki? To shikenan, ba damuwa.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki ki daina damuwa.
Yanzu za
Yanzun nan za a zubar miki ba tare da kin sani ba.
Kin ji ko?
Wa ke kiran ki?
Umar ne yake kira ni.
Yi masa text, ki ce masa shi kina lecture.
Shi kenan ma hakan za a yi dan na masa.
To ki kashe wayan, kin san zai iya sake kiran ki ko?
Ki kwantar da hankalinki, yanzun nan za a yi cikin 30 minutes time za a iya gama. Kin gane? No wahala. Kin gane? Okay. Sai mu je ko? Mu je ta wurin lab.
Ai doktan ya ce nan da ƙanƙanin lokaci za ki daina jin ciwon ciki. Sannu. Zauna.
Sannu. Kin ga, bara na ciro wayan ki kira shi.
Kira Umar.
Fatima shine buri Fati.
Ni? A sake kira shi, me a ciki? Ki kira shi ki gaya mishi.
Burin Fatima.
Ka ga na san su ta yi musu da kayan su. Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu kina ina?
Ina gida.
To ga nan zuwa yanzu. Ina zuwa, ki jira ni yanzu. Kun zo da a ba da.
Yawwa. To shi kenan, ka aje. Yanzu kin san menene? Haka zaki. Haka zaki, kar a samu matsala. Kin gane ko? To, mu za mu tafi.
Na gode.
Za ki ji sauƙi, kin ji?
Na ƙara sauƙi. No mistakes, eh? Sorry.
Wayyo! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo cikina, Umar!
Assalamu alaikum. Fatima. Fatima, lafiya?
Wayyo Allah! Wayyo cikina! Wayyo! Wayyo!
Fatima, lafiya? Ya na gaji ne a nan wurin?
Umar, na yi bari.
Bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayyo! Wayyo Allah na!
Gaskiya na lura kina son yaron nan.
Ba dole in so shi ba, jini na ne. Dole in so shi ba.
Fatima. Fatima.
Inna lillahi.
Lafiya kuwa? Kike ta juye-juye kina mutsu-mutsu haka?
Wallahi mafarki ne. Mafarki ne na haihu. Na haifi ɗa namiji. Ina masa wasa. Kai kuma kana gefe na.
Fatima, na faɗa miki ki haƙuri don Allah, ki cire wannan abin a ranki.
Ta yaya kake tunanin zan iya kwantar da hankalina bayan shekarar mu 4 da aure? Tun lokacin da na yi ɓari har yanzu ko ɓatan wata ban yi ba.
Ya kake tunanin zan fita daga cikin damuwa?
Fatima, ki gode wa Allah, ke fa kin taɓa yin barin nan. Kin ga kenan kin tabbatar da cewa za ki iya samun ciki kuma za ki iya haihuwa. Wasu matan ma ba su taɓa yin bari ba. Mu ci gaba da addu'a, Allah zai ba mu, tunda dai gashi kullum muna zuwa ganin likita, ba wai zama muka yi ba.
To menene kake tunanin zai hana mu haihuwa? Bayan na taɓa samun ciki, ni kawai ina ganin.
Fatima, na fi ki damuwa fa akan maganar rashin haihuwan nan. Dauriya kawai na fi ki. Ko ba ki ganin abin da Hajiya take min ne?
To ai wannan shine dalilin da yasa nake kuka. Saboda Hajiya ta tsane ni. Gani take yi kamar ni ce na hana ka samun ɗa.
Ni na sani Fatima, haihuwa na Allah ne kuma ba zan taɓa yi masa butulci ba. Ta haka mu ci gaba da addu'a. Ita ma Hajiyan wata ran za ta gane.
Aurena yana lilo zulai saboda rashin haihuwa. Mijina kullum cikin damuwa yake. Uwar mijina ta sa ni a gaba kullum cikin tashin hankali. Gashi na kammala digiri ɗina amma har yanzu ciki bai samu ba. Babu haihuwa, babu aiki. Komai ya tsaya min cak.
Fatima, masifar da nake ciki a yanzu tafi wadda kike ciki. Kina da mijinki, ga aurenki kina zamanki a ɗakinki. Ga digirinki a hannunki Fatima. Muna jarabawan mu ta ƙarshe. Aka kama ni da satan ansa aka kore ni Fatima. Sannan kuma kina kallon halin da nake ciki yanzu. Ga wannan Salima ta yi auren ita ma banda masifa da wulakanci a ɗakin ta babu abin da take facing. Gidan da nake ciki yanzu an bani notice. Masifar da nake ciki yanzu tafi wadda kike ciki Fatima.
Ni dai ki bani shawara, saboda na riga na gaya miki cewa aurena yana lilo. Kowane lokaci zan iya samun matsala.
Shawara ɗaya zan iya baki. Sai dai mu bi ma mijinki ta ƙasa. Akwai wani malami da nake ga tunanin za mu je wurin shi. Mu je wurin shi, mu nemi taimako saboda a rufe bakin surukarki bakinta ya mutu akan maganganun da take yi.
Kin ga, na riga na gaya miki bana son komai duk abin da ya danganci malami bana so ki bani wata shawara ban da ɓangaren malamai.
To magana ta gaskiya ni ba ni da wata shawara da zan iya baki da ta wuce wannan. Ba ni da ita.
To shi ke da ni bari na wuce.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. A'a, sanda zuwa Hajiya, ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya lau. Ina Umar ɗin?
Yana ɗaki yana lazimi amma wurin kira miki shi.
Kin kyauta.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Hajiya.
Na'am. Umar.
Lafiya kuwa?
Lafiya. Oh, ba zan zo gidan nan ba sai ba lafiya. Ta ba kuma da masu laulayin da za su yi ma rashin lafiyan in zo.
A ba haka ba ne Hajiya. Wai saboda dai na ga baki taɓa zuwa gidan da sassafe ba ne haka.
To ka ce wani? To yau ta ɗauro na zo, ko in tashi in tafi.
A'a.
Hajiya, me za a dafa miki na karin kumallo?
A'a, ba na buƙatar komai. A ƙoshe nake.
Na kwana.
Lafiya lau.
Hajiya.
Ya kuke?
Alhamdulillah.
To madalla. Umar, na lura idan dai har aka zira maka ido, to za ka dawwama a haka. Ba ka da zuciyar da za ka ga zuri'arka. To ni bari in gaya maka, na gaji da zamanka haka. Ni ina so in ga zuri'arka kafin ƙasa ta rufe man ido.
Hajiya dan Allah ki yi haƙuri.
Kuma ma a yanzu Har in matarka nan da wata 5 ina tabbatar maka da bata samu ciki ba, to za ka sake aure. A'a, saboda ta mallake ka? Ko baka da abin auren ne? Eh? Umar, ka tuna kai ho mijin mace huɗu ne. Kuma Allah ya hore maka abin auren nan. To ina hujjar da zaka dinga noke-noke? Kana da kuɗi, kana da ikon da zaka auri mace huɗu. Dan me zaka yi ta zama da mace ɗaya? Juya kawai.
Hajiya, ba haka ba ne.
To menene? Saboda na zo yanzu na ce maka ina so ka sake aure ko kuma ina so matarka kafin wata 5 ta sami ciki? Na gaji da cewa kullum lokaci ne lokaci ne. To ina tabbatar maka da cewa idan har Allah ya kai mu nan da wata 5, Umar, za ka sake aure. Kana da kuɗi, kana da komai, duk yadda kake so za ka aura. Allah ba mu alheri.
Ki haƙuri Fatima. Ina da hanyar da insha Allah za mu yi maganin wannan al'amari. Za a samu mafita insha Allah. Fatima, wai yaushe za ki daina wannan kukan ne? Na faɗa miki cewa akwai abin da nake a kai.
Ina son ka Umar, kuma ba na son na rasa ka. Na san duk ran da ka auri wata, na riga na rasa ka.
Wa ya ce miki zan yi aure? Ballantana har in haihu. Ki haƙuri mana dan Allah. Ni fa bani da wata mata bayan ki. To kin ga bari ma miki wata albishir. An bani lambar wani ƙwararren likita. An ce insha Allah idan na je na same shi matsalar mu ta kawo.
Da gaske mijina?
Da gaske matata. Har mun yi waya da shi ma ya ce mu je gobe. Duk gwaje-gwajen da zai yi in yi a gobe insha Allah zai ba mu result. Sannan kuma insha Allah matsalar haihuwa ta kawo a wurin mu.
To Allah ya sa. Kaga na ma manta yanzu ka dawo. Bari tashin ka maka lemu. Za mu ko?